Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba da ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Yau muna 11 kenan ga watan tara, shekara ta 2023, a daidai wannan lokaci mai albarka. Ɗan uwa za su ga yanzu na yi wani unwani da sabon program, wanda kuma ba lokaci ne wanda na saba yin gabatar da karatu ba, ba don komi ba, wanda na son gabatar da karatun tun da safe saboda wani uzuri. Allah Maɗaukakin sarki bai ba da daman ba sai yanzu, saboda la yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja, ba ma jinkirta bayani a lokacin da ake da bukatarsa da ikon Allah. A jama'a za su ga na yi unwani mai taken Ɓeran Faira ɗan gidan Sani Marisa ya kafirta, in ji Inyas. Ku biyo ni domin ku ji kafircinsa. Wannan kuwa ya biyo baya ne saboda maganganun da ya yi, maganganun da ya kai tsaye fitar da shi a addinin musulunci. Kuma mun riga mun sani addinin musulunci addini ne wanda yake kafe da turaka, wanda kana iya yin abin da zai ƙara maka imani a cikinsa, kamar yadda kuma kana iya aikata wani abu wanda zai fitar da kai a cikinsa. To cikin kalamai da maganganu da Ɓeran Faira ya yi, kai tsaye maganganunsa sun fitar da shi a addinin musulunci. Kuma Shehu Inyasi shi ya fitar da shi a addinin musulunci, ba ma mu ahlus sunna da yake ce da suke raya cewa muna kafirta mutane ba. Malaminsa Shehu Inyas shine wanda ya kafirta shi, kuma shi ya fitar da shi a addinin musulunci. Kuma Shehu Inyas ya yi amfani ne da ayoyi wanda suka tabbatar da haka, wanda suke fitar da ɓeran faira a cikin addinin musulunci. To saboda haka sai ku yi ƙoƙari wajen sama masa mafita da kuma laƙana masa kalma domin ya ɗauki kalmar shahada. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ka san ina faɗa ko da yaushe, mu inda ba ƙasa ne, ba makon mu sai da zakara, duk abin da za mu faɗa muna da hujja. Dalilan da yasa na ce ɓeran faira ba musulmi ba ne a yanzu, ya fita addinin musulunci. Dalilai ne wanda ba fi ciro su ne daga aljihuna ba, dalilai ne wanda Shehu Inyas ma ya yi ittifaki da mu akan wannan dalilan, wanda suke tabbatar da cewa ɓeran faira yanzu haka kafiri ne, arne ne, ba musulmi ba ne. Sai idan ya sabunta kalmar shahadarsa tukunna kafin zai dawo cikakken musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A kowa bai ɓuya ma kowa ba dangane da abin da ya faru a shekaran jiya wancan a jihar Kano, inda tawagan 'yan ashariya suka isa jihar Kano, suka yi ta zage-zage, suka zagi malamai mutanen kirki wanda duniya ta kyautata musu zato, wanda cikin maganganun da wannan kafirin ya yi yake tabbatar da cewa ya yadda da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, amma kuma ya yadda kuma an karɓo silsilansa, amma kuma salatul fati ya fi shi. Wannan ƙaulin, wannan maganan ita ta tabbatar da kafircinsa. Wannan maganan da ya yi shi ne maganan da ya tabbatar da ɓeran faira yanzu haka arne ne, ba musulmi ba ne. Sai dai idan ya sabunta musuluncinsa, to wannan ne zai dawo da shi cikin musulunci. Bari mu fara masa shimfiɗa da maganganu na magabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka gane maganan manzon Allah ba kaman sauran magana ne na gama garin mutane ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisi da ya inganta da yake cewa ka yi min ƙarya ma kawai alhalin ka sani, to fa ka nemi makomanka a wuta. Ballantana in faɗi magana wanda ka tabbatar da haka ne ka ƙaryata ka ce wannan abun kai ba za ka ɗauka ba, ga na wani ne za ka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahadin. Yace lalle ƙarya a gare ni ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Sai manzo Allah ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan Duk wanda ya mun ƙarya da gangar, sai manzon Allah ya ce falyalij nar, to ya nemi makomansa a wuta, ko a wata riwaya ya ce ya tafi wuta. Yana da kyau mutane ya kasance suna da wayewa. Yayin da aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kamata ka sani ba ka da ta cewa. Shine bala wa rabbika la yu'minu na hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Magabata na ƙwarai sun kasance duk lokacin da manzon Allah ya ce abu ba sa jayayya akai. Kuma sannan dukkanin mutumin da yayi jayayya akan abin da manzon Allah ya faɗa, to babu shakka ka san wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Da wannan ya saka idan ka duba fahimtar magabata dangane da abin da ya shafi idan mutum aka kama shi da irin wannan. Imam Ishaq bin Rahuya ko kuma Ishaq bin Rahawaihi rahimahullah yana faɗa, ya ce man ballagahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk mutumin da labari ya kai masa akan manzon Allah ya ce khabarun, wani labari, yuqirru bi sihhatihi, wanda ya tabbatar da ingancin maganan, ya san cewa maganan ya tabbata manzon Allah ya faɗa, ya san wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Thumma raddahu, sa'an nan ya jefar da wannan magana, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya yadda manzon Allah ya ce, sannan ya ɗauki maganan ya jifa da shi. Bi ghairi taqiyatin, ba yayi ne saboda hali ya samu kansa na kunci ba, kafirai sun tsare shi, suna ƙoƙarin su yi sanadin rayuwarsa ba, sai ya amfani da man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Idan dai ba wannan ka'idan ya ɗauka ba, ya ce fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne, wannan kafiri ne. Da wannan dalilin ne ya saka aikin da ɓeran faira yayi aiki ne na kafirci. Don haka dole mu faɗa, ka je ka riƙe fahimtanka, ka zauna da fahimtanka, mu fahimtar mu kenan. Duk wanda ya mai da hadisin manzon Allah yana sana kafiri ne. Wannan kenan. Wannan babu saɓani akan malaman Ahlus sunna akan wannan. Wannan maganan Imam Ishaq bin Rahawaihi ko bin Rahuya shi ya faɗa. Kuma ni ina da wannan fahimtan, kuma duk wani mai lafiyayyen hankali fahimtansa kenan. Babu yadda za ka fito ka tunkuɗa maganan manzon Allah ka ce kai musulmi ne. Imam Suyuti rahimahullah yake cewa ilamu, ya ce ku sani rahimakumullah, Allah madaukakin sarki ya muku rahama. Yake cewa anna man ankara kaunu hadisin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle dukkanin mutumin da yayi inkari akan kasantuwan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da manzon Allah yayi ƙaulan na magana, kana wannan abin ya kasance aw fi'lan ko kuma aiki, bi shartihi, da sharaɗi al-ma'ruf fil usul, wanda ya san wannan sharaɗin na asali, kamar yadda ya faɗa akan ya san hadisin ya inganta, har yana magana akan cewa na san hadisin ya inganta daga wani an wani. Kaga idan a fahimtar sama hadisin mu'an'an ne, kamar yadda mai abin da ya shafi mai bukuniya kawo mu'an'anun ka an sa'idi an karama mubhamun ma fihi rawun lam yusam, cewa hadisin ya inganta kuma yi inkari dan ya tunkuɗa ma inganta. Yace hujjatun, kuma ya san hujjan hadisin. Yace duk wanda ya aiki da wannan ya ɗauka yayi inkari a kai, ya ce wannan aikin nashi kufurin kafirci ne, inji Imam Suyuti. Yace wa kharaja an da'iratil islam, kuma mutum ya fita akan da'ira na musulunci. Wa hashara ma'al Yahudi wan nasara, sannan Allah zai tashe shi tare da Yahudawa da nasara, inji Imam Suyuti mai tafsirul Jalalaini. Kuma na riga na san kai ma ka yadda da littafin Jalalaini, to Imam Suyuti ne ya faɗi wannan magana. Yace au man sha'a min firaqil abin da ya shafi alkafara, ko kuma Allah zai tashe shi cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ɗaga su daga cikin tawagan kafirai. Don haka duk wanda ya inkari akan hadisi ingantacce ya san ingancinsa, wallahi tallahi kafiri ne, ko a gaban waye za mu faɗi wannan. Wannan kenan. Wannan maganan Hatta malamai na wannan zamanin, a matsayinka na sabon yanka, sabon ɗalibi, bari ka ji Lajnatu Da'ima me suka ce akan wannan magana. Maganar da nake yanzu, ka je ka duba fatawar Lajnatu Da'ima. Suka ce as-sunnatu hiya al-masdaru thani, suka ce sunna na hadisin manzon Allah shine masdari na biyu lishari'a al-islamiyya, na shari'ar musulunci, ba'da al-Qur'an, suka ce bayan Al-Qur'ani mai girma. Liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku yi riko da shi, wa ma nahakum, duk abin da anhu ya hana ku akai, fantahu, to ku hanu. Suratul Hashr. Sai suka ce Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya da'a wa manzon Allah, hakika yayi da'a wa Allah. Sai Lajnatu Da'ima suka ce wa qad ajma al muslimuna, suka ce hakika musulmai sun haɗu gaba ɗaya ala wujubil amali bis sunna, akan dole ne mutum yayi aiki da abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma alladhi yunkiru al-amala bis sunna, duk mutumin da ya inkari akan abin da ya shafi wato ainihin inkari da aiki da sunnan manzon Allah, fa yakunu kafiran, wannan mutumin kafiri ne. Wannan fa ba magana na ba ne, maganan malamai ne na Lajnatu Da'ima. Shi yasa duk maganar da zan yi a nan ba nan faɗi magana na ba. Idan kana so ka yi inkari akan haka, ko shi yana so yi inkari akan haka, ya fito ya kare da hujja. Lajnatu Da'ima abin da suka faɗa kenan. Suka ce amma alladhi yunkiru al-amala bis sunna, duk mutumin da yayi inkari akan aiki da sunnan manzon Allah, fa huwa fa yakunu kafiran, suka ce wannan kafiri ne. Li'annahu mukadzabun lillah, saboda ya ƙaryata Allah, wa li rasulihi, ya ƙaryata manzon Allah, wa li ijma'il muslimina, ya ƙaryata duk abin da malaman musulunci suka yi ijma'i akan salatin manzon Allah, salatul Ibrahimiyya. Ka fito ka zo ka kare da ilimi, ba hauragiya da hauka nake so ba. Wannan kenan. Da haka malam ya ce wannan shine fahimtar Lajnatu Da'ima, kuma abin da Lajnatu Da'ima suka ɗoro akai kenan. Yana da kyau ka sani, an taɓa samun wani cikin Mu'tazila a baya, an kawo labarinsa, wani ne daga cikin Mu'tazila, abin da ma rawahu Ubaidullah ibn Mu'az an abihi annahu sami'a Amr bin Ubaid. Amr bin Ubaid, ya ji Amr bin Ubaid, imamul Mu'tazila, jagora ne na Mu'tazilawa, yaqulu, yana cewa wa zakara hadisu sadiqul masduq, an faɗa masa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, sadiqul masduq, manzon Allah mai gaskiya ne abin gaskatawa. Yace inna ahadakum, lalle manzon Allah yake faɗa, Allah madaukakin sarki yajma'u khalqahu fi batni ummihi, ɗayan ku ana tattara halittansa a cikin mahaifiyarsa 40 yawman, tsawon kwana 40, nutufa, yana gudan abin da ya shafi mani, summa yakunu alaqa, sa'an nan ya zamo gudan tsoka, summa yakunu mudga, sa'an nan ya zamo gudan jini kai, sa'an nan ya koma gudan tsoka, ila akilil hadis. Qala al mu'tazili, wannan ba mu'tazilan sai ya ce law sami'tu al a'mash yaqulu hadha lakadhabtuhu, ya ce da na ji A'amash lokacin da ya faɗi wannan hadisin, ya ce wallahi da na ƙaryata shi, inji wannan shugaban ƴan Mu'tazila din. Lokacin da ya faɗi wannan magana, ya sake cewa walau sami'tuhu min Zaid ibn Wahab lama sadaktuhu, ya ce da na ji lokacin da Zaid ibn Wahab ya faɗi wannan hadisin, ya ce da ban gaskata abin da ya faɗa ba. Yace walau sami'tu ibn Mas'ud, ya ce walau sami'tu ibn Mas'ud, ya ce da na ji lokacin da Ibn Mas'udin ya ƙulu ya faɗi wannan hadisin hadha lama qabaltuhu, ya ce da ban karɓa ba. Yace walau sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wancan ba mu'tazile zindiki irin beran faira a yau, ya ce walau sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya qulu hadha, da ya faɗi wannan, la qultu, ya ce da na ce wa manzon Allah subhanallah, laysa ala hadha akhasta mithaqana, ba akan wannan ka ɗauki alƙawari da mu ba. Aga cewa maganansa cewa zai karyata sabon manzon Allah, ya karyata ma manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, to wannan zindiƙanci ne, kafirci ne. Hadisin manzon Allah guda ɗaya idan ka ƙaryata, ka gwada akwai abin da ya fi shi, Wanda za ka yi jifa da shi wancan ba daga bakin manzon Allah yake ba, kuma kai ka faɗa da bakinka, wannan kafirci ne. Abin da ya rage wa ɓeran faida shine ya shigo addinin musulunci, ya jaddada imaninsa. Wannan kenan. Don haka malaman musulunci suke cewa ka duba ka gani wannan mutumin, kaifa qada aqluhu ila fikir zanadiqa, yaya aka yi hankalinsa ya kai shi zuwa ga tunani irin na fikiran waɗanda suke zindiƙai, limujarradi raddi aqlihi li nususil ghaibiyya min alwahyi, kai tsaye yadda ya maida nassin hadisi ya koma ya fahimtarsa da hankalinsa. Wanzur kaifa darar zaman, malam ya ce yanzu kai dubi yanda al'amarin yake juyawa akan zamaninnuka. Mutum kawai sai ya zo ya ce maka wai abin ya inganta daga bakin manzo Allah, amma shi ba zai yi ba. Eh, ya san hadisi ne, eh, ya tabbata musalsal daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba zai yi ba. Ta ina zaka kare shi? Ga abin da magabata suka faɗa nan. Imam Ibn Rahawai, manzon Allah sallallahu alaihi wa sannan bayan haka fahimtar Imam Suyuti, kuma ka je ka duba fahimtar Imam Shaukani kenan. Yace man ankara ala hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ko ankara ala taqriratihi fa huwa kafirun. Duk wanda yayi inkari akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, wanda ya tabbatar da ingancin sa, kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Dan haka li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Ka je ka duk abin da kake bukatan zaka kare da shi, albabu mafto, ka kira mu tattauna da kai batu na ilimi, amma baka isa ka ce min wannan ba a gidan Ahlus sunna ba ne, saboda kawai saboda abin da ya shafi wato ainihin kai abin da kai ka gani shine daidai, shine ilimi a wajenka, a fahimtarka da ƙarancin karatunka da ƙarancin hangen nesanka. Wannan kenan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in kai inkari akan maganar sa, arne ne kai. Wannan shine. A malam ya kawo bayani a nan, yake cewa hata laqad aqsama bi nafsihi subhanahu, Allah madaukakin sarki ya rantse da kansa, anna man sami'a kalaman nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama summa raddahu wa lam yaqbaluhu, duk mutumin da ya ji maganan manzon Allah ya mayar da maganan, bai yi aiki da shi ba, annahu laysa min al-imani fi shay, wannan mutumin bai da imani akan komi. Ka duba maganganun malaman tafsiri. Faqala azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan fahimtar malaman sunna ne, kuma ita ce fahimtar Shehu Inyas. Shehu Inyas shine ya kafirta abin da ya shafi beran faira, shi ya tabbatar da beran faira kafiri ne yanzu. Kuma bari ka ji, mu tafi firiya da tafsir. A cikin firiya da tafsir, tabbas abin da ya shafi beran faira ya zamo arni, in ji Shehu Inyas, ba in ji ne ba. In kana da firiya da tafsir, ɗauka ƙarƙashin Suratun Nisa, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki na cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Shehu Inyas yake faɗa, yake cewa ƙarƙashin wannan aya, ya ce fala wa rabbika, ya ce qassama, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya rantse, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da shi, Allah Maɗaukakin sarki kai ya rantse, yake cewa la yakunul muslimu musliman, inji Shehu Inyas. Yace musulmi fa ba zai zamo musulmi ba illa idza hakama shar'u bima jara bainahu wa bainan nas, sai ya sanya shari'a ce za ta yi hukunci tsakanin shi shi da mutane. La yakunu muslimu muslima, bai taɓa yiwa ya zama musulmi, dole sai ya sanya shari'a ita za ta yi hukunci tsakaninsa. Abin nufi, sai ya yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya zo da shi. Shehu Inyas ya ce, saboda haka, hadha alamatul Islam, wannan shine alaman musulunci, lokacin da manzon Allah ya ce kaza, dole ka ɗauka kai aiki da shi. Shehu Inyas ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi.
Manzo Allah ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba dole sai ya bi, sai son zuciyarsa ta zamo tana bibiyan abin da ni na zo da shi, ya aje son zuciyarsa akai. Dan haka Shehu Inyas ya ce al-insanu yamtasilu awamir al-Qur'an, mutum dole ne ya bi abin da Qur'ani ya zo da shi, wa yamtasilu sunnatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Shehu Inyas ya ce dole ne mutum ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Yace qalar rasuli sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗa, ya ce ya ati alan nasi zamanun, ya ce manzon Allah ya ce zai zo wa mutane wani zamani, la yuslihu maliku illa bil qatl wat tajabbur. Mai mulki baya iya gyara mutane sai ya amfani da kisa da kuma wuce iyaka. Wala tujadu mahabba illa bittiba'i hawan nas. Sannan kuma ba za ka samu soyayya ba sai ka bi son zuciyan mutane. Don haka ka gane cewa wannan zindiƙin a yanzu yayi abin da zai faranta wa mutane rai ne, yayi abin da zai faranta wa 'yan Tijjaniya rai a matsayinsa na zindiki, don haka ya zama kafiri yanzu. Wannan kenan. In ji Shehu Inyas ya ce wala yujadu mithal indal agniya, wala yujadu mali indal agniya. Shehu Inyas ya ce ba a samun dukiya a wajen mutane illa iza tazallala al-abdu ilaihim, face dole sai idan bawa ya saukar da kansa. Yace al-muluku mutakabbirun. Shehu Inyas ya ce a lokacin zaka ga masu mulki sun zamo suna da girman kai. Wal agniya'u yabkhalun, ya ce su kuma ma abin da ya shafi masu kuɗi, ya ce za a wayi gari ka gansu suna ruwa, wa yatajabbaruna, suna wuce iyaka, suna ɗagin kai. Yace wannasu la yuhibbuna illa man ittaba hawahum, mutane ba sa son gaskiya sai dai a gaya musu abin da ya dace da son zuciyansu. To don haka ko kai waye ne kai, tunda Shehu Inyas a fahimtarsa ya ce duk wanda ya inkari akan hadisin manzon Allah ingantacce kafiri ne, ka isa yanzu ka zo ka mai da beran faira musulmi idan bai musulunta ba? Dole fa sai beran faira ya jaddada musuluncinsa. Shehu Inyas ya tabbatar da shi ma arne ne. Yawa, kuma gashi nan a cikin Firiya da tafsir, ka ɗauki tafsirin Suratun Nisa ƙarƙashin aya na 65, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Shehu Inyas ya ce faman adraka zalika zaman, duk wanda ya tarar da irin wannan zamanin, duk wanda ya tarar da irin wannan zamanin a cikin mutane, wa sabara alal faqari, sai yayi haƙuri akan talauci, wa huwa yuqaddiru alal mal, sannan kuma yana da ikon da zai iya samun dukiya, wa sabara alal dhilli, yayi haƙuri akan kaskanci, wa huwa yuqaddiru alal izzi, sannan yana da ikon da zai gwada kai ƙarfinsa, wa sabara alal baghdai, yayi haƙuri akan abin da ya shafi fushin mutane, wa huwa yuqaddiru alal mahabba, sannan zai iya nema wa kansa abin da zai sama musu soyayya. Li'annahu law sa'at, ya ce duk wanda ya haƙuri akan ji Shehu Inyas, ya ce babu shakka wannan shine wanda ya kamata a so shi, kuma shine wanda yake kan gaskiya. Li'annahu law sa'adahum fi hawahum faqad la ahabbuhu, domin da zaka taimake su akan son zuciyarsu, yanzu kai kake so ka musuluntar da beran faira, ka ce wai wanda ya ce man ba ali akhihi ya kafir faqad ba biha ahaduhuma, ba ni nace masa kafiri ba, musulunci, malaman musulunci da ayin Qur'ani su suka kafirta shi, kuma Shehu Inyas shi ya faɗi aikin da beran faira yayi aiki ne na kafirci. Yanzu kai ka isa ka fitar da shi ka dawo da shi cikin musulunci idan bai tuba ba? Kiran da muke masa shine ya tuba, abin da ya faɗa kafirci ne, ya zamo zindiki yanzu. Yawa, da haka duk yanda ka kai da son usulubinka baka isa ka dawo da beran faida cikin musulunci ba sai ya tuba. Wannan shine magana, kuma Shehu Inyas ne ya faɗa haka. Dan haka malam ya ce don haka da za ka zo walau sa'adahum fi hawahum, da ka taimaki mutane akan su son zuciyansu, la ahabbuhu, sai kaga suna son ka. Sai a ce a ai shi ba ruwan shi da wannan hayaniyan. To ka je ka jima baka faɗi akan cewa mu yan hayaniya ba ne, amma wallahi sai mun haska mutane gaskiya. Askanahu Allahu haziratal Qudus yawmal qiyama. Yace duk mutumin da ya kasance mai haƙuri ne, inji Shehu Inyas, dan ya haska wa mutane gaskiya. Mu yanzu mun haska wa beran faira ne akan fashi fa zindiki ne yanzu, kafiri ne shi. Dan haka abin da ya kamata shine ya dawo cikin musulunci. Musulunci akwai abin da zaka yi wanda zai iya warware maka musuluncinka.
Akwai abin da za ka yi kuma wanda zai ƙara maka ƙarfin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana akan yaya za ku yi idan aka wayi gari ina ji muku tsoro. Lokacin da zai zo yusbihu ar-rajulu mu'min wa yumsi kafira. Kafir, mutum zai wayi gari yana musulmi kafin yammaci ya zama arne. Don haka abin da ɓeran faira ya faɗa kafirci ne, ɓeran faira zindiki ne, dole sai ya tuba tukunna. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka Shehu Inyas ya ce man ahaya sunnati yakul lahu ajru mi'ati shahid. Yace manzon Allah ya ce dukkanin mutumin da ya raya sunnata a lokacin da aka kashe mu, yanzu so muke yi mu raya sunnan manzon Allah. Da haka mu muka ɗabbaka maganar Shehu Inyas a cikin nan wajen. Yace wai manzon Allah ya ce man ahaya sunnati, dukkanin wanda ya raya sunnata, ya kullahu ajru mi'a shahid, Allah zai bashi lada na ladan shahidai mutum 100. Yace qalu lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam, ya ce haka aka faɗa wa haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, man kana ala dini fi dhalika zaman, duk wanda ya kasance akan addinin manzon Allah, wanda suke so su ba da kariya wa addinin manzon Allah, inji Shehu Inyas, ya ce duk wanda ya kasance a wannan lokacin, lokacin da wani zai zo ya ce salatin annabi ba zai yi ba, salatul fati ta fi shi, ya ce a wannan lokacin za a wayi gari, Shehu Inyas ya ce duk wanda ya kasance a wannan lokacin, kare ce haluhu kalqabid ala jamra, halinsa zai wayi gari ne kaman wanda ya riko da garwashin wuta. Yace idza wada'a al-jamru in tafa'a, idan ya ajiye garwashin wutan sai hasken sunna sai ya mutu, hasken sunna sai ya mutu. To don haka wa iza amsakahu ahraqahu, idan yayi riko da sunnan sai ta kona shi. To wallahi mu mun yadda duk kunan da ta yi, wallahi sai dai ta mana, wallahi sai dai ta mana. Amma wallahi dole sai mun faɗi zindiƙancin ɓeran faira. Ɓeran faira kafiri ne yanzu, sai ya tuba tukunna. Kuma maganan da Shehu Inyas ma ya faɗa kenan. Ya ce wa hadha kulla ta'wil wa hadha kila ta'wil hadhihi al-aya, ya ce wannan shine ta'awilin da yake kan wannan aya, inji Shehu Inyas. Yace la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ba za su taba zama masu imani ba sai sun yanke, sai sun sanya ka ka zama mai yanke hukunci a wajen a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sa'annan idan ka faɗi hadisin, in ka faɗi hadisin ya inganta, ba za su ji kaikayi a cikin zuciyansu ba. Wa yusallimu taslima, da su mika wuya. Beran faira bai mika wuya ba, don haka zindiki ne, arne ne yanzu. Beran faira arne ne, zindiki ne, saboda bai yi wa yusallimu taslima ba. To bari ka ji abin da Shehu Inyas ya faɗa. Yace alkitabul ladhi anzala ala Allah, ya ce littafin da Allah madaukakin sarki, littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar mana, ya ce littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar mana ha, ya ce huwa hadhal qur'an, ya ce shine wannan alqur'ani. Don haka kale ya ce ittabi'uhu, ku bi shi, ittabi'u ma anzala ilaikum, ku bi abin da Allah ya saukar a kanku. Sai ya ce ittabi, sai ya ce laisa ittiba'uhu illa imtisali amrihi, ya ce ba fa komi ne bin Qur'anin ba face sai bin umarnin da Qur'ani ya bi yayi. Wajtinabi nahyihi, da kuma nisantan abin da ya hana. Yace hadha kalamuhu, wannan shine fa magana. Anatruku hadha alquran allazi nazzala alaihi, shin za mu bar wannan Qur'anin da Allah ya saukar wa annabinsa? Wa na'khudhu bi mazhabi ghairihi, mu yi riko da wani mazhaba na daban? Inji Shehu Inyas ya ce a'a, mu yi riko da Qur'ani da hadisi. Yace ma fahimna hadha, ma fahimna hadha al-ittiba, ya ce abin da muka fahimta shine mu bi wannan Qur'anin, mu bi shi. Yace wannan shine mafitar mu. To kaga a nan wajen Inyas bai isa ya fassara Alƙur'ani mai girma da son zuciyarsa ba, don haka shi yasa sai ya fassara abin yadda yake. Shi yasa muka kawo muku a cikin Firiya da Tafsir, wanda yake neman ƙarin bayani ya tafi Firiya da Tafsir, dai samu inda ɓeran faira ya zamo zindiki da maganan Shehu Inyas. Da haka ɓeran faira kafiri ne, sai ya musulunta tukunna. Muna masa kira da ya yi ƙoƙari ya dawo ya zo ya karɓi musulunci, don karɓan musulunci shine abin da zai sanya shi ya zauna lafiya. Ka koma cikin Firiya da Tafsir a cikin suratul Nisa'i again, a ƙarƙashin ayin wa man yushaqiqir rasula, wa man yushaqiqir rasul, ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ka je ka ɗauki Firiya da Tafsir Ƙarƙashin wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yushaqiqir rasul, Allah ya ce ai yukhalifu rasul, duk wanda ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi. Shehu Inyas ya ce fi ma ja'a bihi, cikin abin da manzon Allah ya zo da shi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta zo masa, ya gane gaskiya, ya ce ya yadda hadisin ingantacce ne, zahara lahul haqq. Shehu Inyas ya ce gaskiyan ya bayyana masa bil mu'jizat, da mu'jizozin manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ya zo ya bi tafarkin da ba tafarkin mu'minai ba ne, tariqan ghayra tariqihim, bai bi hanya irin hanyar mu'minai ba, hanyar sahabban manzon Allah da manzon Allah ya koya musu, manzon Allah ya koya musu. Allah madaukakin sarki, Shehu Inyas ya ce tariqan ghayra tariqihim, ya ce nuwallihi ma tawalla, ay naj'aluhu waliyan lima tawallahu. Shehu Inyas ya ce Allah zai wakilta shi cikin abin da ya wakiltar wa kansa min ad-dalali, na bata, ai takhalla bainahu wa bain dalalati fi dunya. Allah madaukakin sarki zai bar shi tare da batansa a gidan duniya. Shi yasa kaga beran faira kullum a makance yake, kullum akan bata yake. Saboda me? Saboda a nan gidan duniya ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naga wani dan uwa yana tambaya wani littafi ne, littafin Firiya da Tafsir zaka ɗauka. Firiya da Tafsir na Shehu Inyas, tafsirin Shehu Inyas. Don haka beran faira ko da yaushe akan bata yake. Don haka sai ya ce ai nukhalli bainahu wa bainal lati fi dunya, za mu bashi tare da batansa a nan gidan duniya. Wa nuslihi ay nudkhiluhu, Allah ya ce wa nuslihi jahannam, sai Shehu Inyas ya ce wa nuslihi ay nudkhiluhu fil akhirah, a ranar tashin alkiyama jahannam, ya ce za mu shigar da shi wutan jahannama. Fa yahtariqu fiha, Shehu Inyas ya ce za a kona shi a wuta. Wa sa'at masira, Shehu Inyas ya ce ai wa sa'at marji'an, tir da wannan makoma. Shehu Inyas ya ce to ba wannan makoman yana samuwa ne mana khalafa amrur rasuli sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haza jaza'uhu inda Allah, wannan shine sakamakon sa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki, Allah da wannan zai masa sakamako. A nan gidan duniya yana cikin bata, a lahira kuma fa wuta ita ce makomarsa. Sai ya ce wa kadhalika man ittaba'a ghairi sabilil mu'minin, haka wanda ya bi hanyar ba hanyar mu'minai ba, hanyar da sahabbai ba su bi ba, sahabbai ba su san salatul fati ba, kuma da bakin ka ka faɗa, kuma ka ce hadisin ya inganta na manzon Allah, sannan kuma ka zo ka ce ba za ka ɗauke shi ba. Yace fa haza ijma'ul umma. Shehu Inyas ya ce al'umman musulmi duka sun yi ittifaki akan haka. Ja'a dalilan fi shari'a, ya ce wannan dalilin shine dalili na shari'a, wa hujja, kuma shine hujja a shari'ar musulunci. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, duk wanda ya bi hanya ba na mu'minai ba yana kan bata, inji Shehu Inyas. Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ummati la tajtami'u ala dalala, al'umma ta bata haɗuwa akan barna. Yace ijma'ul umma ma'sum, haduwan al'umma katangaggu ne akan su haɗu akan barna. Dukkaninmu mun yi ijma'i akan salatul Ibrahimiyya, me yasa ka zo kace ba za ka yi ba? Don haka ka zamo arni, ka zamo arni zindiki, ka koma ka je ka karɓi musulunci. Ai asul shari'a alquran, asalin shari'a alqur'ani ne, wal hadith, da kuma hadisin manzon Allah, wa ijma'ul umma, Shehu Inyas ya ce da kuma haduwan al'umma akai. Don haka Shehu Inyas ya kafurta ka, ya ce kai kafiri ne. Duk maganan da nake yi ban ɗauko magana na ba, don haka kada wani ya mun magana da molan kansa. Duk abin da za ka ɗauko, ka ɗauko min magana na magabata, kuma magabacin ba ni son maganan mu'asiri, ka ɗauko min maganan magabacin da ya yi sama da shekara 500 ko 300, in kana so ka kafa min dalili ka sauke ni akan fahimtata. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dalili na gaba, Shehu Inyas. Shehu Inyas ya yarda da salatul Ibrahimiyya, abinda ya sa mu kuma muka ce beran faira kafiri ne, saboda beran faira ya ƙaryata salatul Ibrahimiyya, ya ƙaskanta ta. Yawa, Shehu Ibrahimu Inyas ya beran faira ya ƙaskanta salatul Ibrahimiyya, ya ɗaga salatul fati. To, ga abin da Shehu Inyas ya faɗa.
Shehu Inyas ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka duba suratul Ahzab, tafsirin suratul Ahzab ƙarƙashin wannan aya, Shehu Ibrahim Inyas ya ce Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salatullahi 'alan nabi raf'u darajatihi wa izhari fadilatihi wa tashrifihi. Yace salatin da daka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana daga daraja, yana daga darajanka, yana daga darajan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana girmama, yana daga sharafi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce wa salatul mala'ika ala nabiyyi, salatin da mala'iku za su yi. Oke, maganan da ya a nan wajen yake cewa salatullahi ala nabi, salatin Allah ga annabi, raf'u darajatihi, daga darajan annabi ne, wa izhari fadilatihi, kuma bayyana falalan annabi ne, wa tashrifihi, gwada girman annabi ne. Sai ce wa salatul mala'ika ala nabiyyi, salatin mala'iku a wajen ga annabi, izharu darajatil uzma, ya ce duni ne da yake nuni akan abin da ya shafi daraja mai girma, wa izharu sharafihi, da kuma bayyana sharafinsa, wa salatullahi ala ibadihi, daka salatin da Allah zai akan bayinsa, lahum wa magfirati wa rahmati, wannan a gare su gafara ne da rahama ga Allah madaukakin sarki, gafara ne ga rahama shi Allah madaukakin sarki zai musu. Sai ce wa salatul malaika ala ibadillah, salatin da mala'iku suke yi wa bayin Allah, al-istighfaru lahum, suna nema musu gafara ne a wajen Allah. Shehu Ibrahim Inyas ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati wa annabi. Yace Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah da mala'iku suna salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qalu, suka ce ya rasulullah. Shehu Inyas ya kawo wannan hadisin, ya ce sahabbai sun ce, qalu, suka ce ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah. Yace sun ce ya manzon Allah, suka ce masa ya manzon Allah, alaika na'arifu, suka ce masa assalamu alaika na'arifuhu, suka ce ya manzon Allah, mun san yadda za mu yi maka sallama, mukan ce assalamu alaika ya rasulullah. Sai suka ce assalatu alaika, fa kaifa assalatu alaika, ya za mu maka salati, inji Shehu Inyas. Qala, sai Shehu Inyas ya ce qulu, sai suka ce, su ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim in fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan shine abin da Shehu Inyas ya kawo. Sai ya ce shabbaha salatu ala nabiyyi bis salati ala Ibrahim, an siffanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da salati wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wa salam. Menene matsayin wannan hadisin a wajen Shehu Ibrahim Inyas? Shehu Ibrahim Inyas ya ce hadisu salatil Ibrahimiyya muttafaqun alai. Yace hadisin salatu Ibrahimiyya muttafaqun alaihi ne, yana nan a cikin Firiya da Tafsir. Ka duba Firiya da Tafsir, tafsirin suratul Ahzab. Yace an Abdurrahman bin Abi Laila qala, ya ce laqiyani Ka'ab bin Ujra fa qala ala uhudi laka hadiyatan. Yace Ka'ab bin Ujra ya haɗu da ni, sai ya ce mun bazan maka wani kyauta ba irin kyautan da inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja alaina fa qulna ya rasulullah. Wata rana ya ce manzon Allah ya fita zuwa gare mu, sai muka ce masa ya rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka. Suka ce masa ya manzon Allah, mun san yadda za mu yi maka salati, fa kaifa nusalli alayka, ya mun sai da za mu maka sallama, ta yaya za mu maka salati? Kala, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kaga kenan Shehu Ibrahim Inyas ya faɗi wannan hadisin, ya ce Sahihul Bukhari fi kitabid da'awat babu salati ala nabiyyi, ka duba hadisi na 630, hadisi kai na 6355. Sai Muslim, ka duba kitabu salat babu salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhud. Yace duka duba wannan ka samu. Don haka Shehu Ibrahim Inyas a cikin wannan littafi na Firiya da Tafsir shi ya faɗi inganci na salatul Ibrahimiyya, kuma ta ya yadda da ita, kuma ya faɗi cewa maƙaminta Makamin ta makami ne wanda yake mai girma. Kai kuma beran faira ka zo ka ce ba za ka yi ba, don haka ka ce Salatul Fati ta fita, Salatul Fati ta fita. To yanzu a wannan bagiran, duk da cewa Shehu Inyas da maganarsa ka kafurta, a wannan bagiran za mu ɗauki maganar Shehu Inyas ne mu bar naka, ko kuma naka za mu ɗauka mu bar na Shehu Inyas? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kun san na gaya muku shehunan ɗariƙa suna shan burkutu. Kaga wannan magana Shehu Inyas yayi, magana ne wanda yake da ya dace da hankali, magana ne wanda abin da ya shafi ya dace da shari'a kafin ya sha burkutunsa. To amma fahimtan yan abin da ya shafi yan Tijjaniya shine Salatul Fati fa tafi Salatul Ibrahimiyya. Da haka abin da wannan zindikin ya faɗa haka yake a cikin littafin su. Ka je ka duba Fatuhu Rabbani, ka duba Fatuhu Rabbani, ga littafin nan. A cikin Fatuhu Rabbani ka duba shafi na 80, shafi kai na shafi na 78. Yace al-fasl al-awwal fil azkar al-lazima li hadhihi at-tariqa. Fasali dai magana akan azkar din da ake so ka lizimta a wannan ɗariƙan Tijjaniya. Yace ilam, ka sani, anna awrad shaykhina radiyallahu anhu allati balaghaha lil khalqi minha ma kana laziman lit tariqati minha ghayrahu walasna bi sanadihi. Yace amma al azkarul lazima fa huna awlul wa huwa mabniyun ala salasati arkanin, wal murad bil arkan al azkar allati qama minha, awwaluha al istighfaru mi'a sana, mi'a marra kai, wasigatu lazima hiya astaghfirullah faqat, wa ma'anaha, sai ya ce aqallani ya Allah. Asani min arkani salati ala rasul sallallahu alaihi wasallam ma taghfir lahu aidan bi ayyi sigatin kanat. Qala, sai ya ce ila anna kauniha bi salati al-fati lima ughliqa afdal. Yace lalle idan ka zo kan maganar Salatul Fati tafi falala, wa akmal, ita tafi cika, lima fiha min al-fadl al-azimi, saboda abin da take ɗauke da shi na falala, was-sawabul jasimi, da kuma lada mai girma. Wa lafzuha, ga lafazinta: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sai ce wa amma fadluha faqad akhbara shaykhuna radiyallahu anhu annahu sa'ala sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama anha fa akhbarahu bi anna al-marra al-wahida, ita kadai, marra al-wahida, ita kadanta Salatul Fati ita kadai, almarra alwahida minha ta'dilu min kulli tasbihin, tana da duk wani tasbihi waqa'a fil kauni, wanda yake faruwa a duniya, wa min kulli zikirin, ga dukkanin wani zikiri da ka karanta ta. Idan ka karanta Salatul Fati ita kadai, daidai take da duk wani zikiri na duniya har sayyidul istighfar gaba ɗaya. Wa min kulli du'a'in, tafi duk wani addu'a, sagirin ƙarami ne, au kabirin ko babba, 6000 marra, 6000 marra, sama da shi, sama da su 6,000. Wannan shine fahimtar su, wannan shine wanda ya shafi fahimtar su akan Salatul Fati. Kaga ranan abinda ba a faɗa ne saboda munafurci a cikin ɗarikan Tijjaniya shine wanda ɓeran faira bakin sai su kuce faɗa, kuma da wannan magana ya zama kafiri. Sun maƙala ya ce wa khasiyatul fati lima ugulika, abin da sa fati lima ugulika take banta da shi, amrun ilahiyun, wai al'amari ne na Allah. Ita Salatul Fati dare daga Allah take, la madkhala lil uquli fihi, wai babu yanda zaka yi ka gane abin da ke cikin ta. To ta ina za a gane dama tunda wahayin shedan ne? Sai ya ce fala yaltafitu ila takzibi mukaddabin, kada ka koma zuwa ga karyatawa masu karyatawa. Wannan ka je ka duba Fatuhu Rabbani a shafi na 78, gashi nan. Yawa. To saboda haka beran faira da wannan magana da ya fito ya faɗe shi kafiri ne. Duk wanda ya sarrafa wannan maganan arni ne, zindiki ne shi. Saboda salatin manzon Allah ka ƙaryata shi, ka yi kuma masa karan tsaye, ka kuma ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Wannan bayanin shine fahimtar su akan salatul, abin da ya shafi Salatul Fati, kuma ita ce bayanin su akan da yasa suka kassara Salatul Ibrahimiyya, wanda manzon Allah ya ce ku ce wa sahabbansa Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine abin da muke so mu haska wa mutane. Dan haka yana da kyau ka gane lallai, don haka dole ne mu haska musu abin yadda yake. Gaskiya dole a faɗe ta, liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Da wannan kaulin nake cewa dukkanin wanda yake so ya kare musuluncin beran faira saboda ƙaryata hadisin Ibrahimiyya da ya bismillah, ƙofa abu da take, ina jiransa da hujja ba da jahilci ba. Duk abin da na faɗa ban faɗi magana na ba, na faɗi dalilai na malaman sunna irin su Ishaq bin Rahuya, irin su Imamu Suyuti, irin su Imamu Shaukani, yanda aka yi beran faira ya zama arne. Na faɗi inda Shehu Inyas a cikin Fi Riyadit Tafsir ya kafurta beran faira saboda abin da ya yi. Na haka a yanzu haka beran faira zindiki ne, ba musulmi ba ne, sai idan ya dawo cikin musulunci tukunna. Don haka ya ƴan uwa, yana da kyau ku gane aƙidan mutanen nan ƙwarai da gaske. Aƙida ce wacce take fashila, aƙida ce wacce take mukassara, wacce take gurɓacacciya, ramima, lalatacciya. Abin da ya kamata shine mu dai muna isar muku ne domin iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama a kai kenan. Mu haska muku gaskiya domin Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe zuciyar mai buƙatan ganin gaskiya domin ya ɗauka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ƙaurace mata. Duk wani Ahlus sunna da yake so yi inkari akan maganan da na faɗa, ina so ka yi inkari da ilimi, kar ka sako min tsamin bakinka ba tare da karatu ba, ka faɗa da ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace insha Allahu ta'ala. Muna jiran sa wa in uttum uduna. Idan ka fasa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine ma albarka beran faira. Duk abin da ka fasa yi, ba ka ce da ka sako malaman sunna a gaba ba, yanzu ka fara tsine musu, yanzu ka fara abin nan ɗinsu, to ina isar maka da sako, in ka fasa Allah ya tsine ma albarka. Ka jima baka fito ka tsine wa malaman sunna ba gaba ɗayan su. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na ga wasu bayan Allah suna ta maganganu. Ku yi haƙuri mu musu addu'ar shiriya, amma wannan ɗan tashan shi dole mu kausa zance a kansa. Saboda wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Ni na jima ina faɗan shi'ari na, ni bana cikin wala in sabartum, ni ina cikin wa in aqabtum ne fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Dan haka addu'ar da muke wa beran faira, inda zai musulunta a yanzu a matsayin sa na zindiki, da hakan shi yafi, ko muna addu'a da hakan. Allah madaukakin sarki ya sa saƙon idan ya kai masa ya gane inda kuskurensa yake ya tuba. Domin mu fatar mu shine barnan da kuma kuskuren da yayi da jahilcin da ya hau da zindiƙancin da ya same shi ya sauka a kai. Domin da zai aiki da hakan, da hakan ya zame masa mafita. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa la hadainahum siratan mustaqima. Dan haka kayi ƙoƙari idan saƙon ya kai maka ka sauka akan fahimtar ka, ka dawo kan fahimta na ƙwarai, ka girmama salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka girmama abin da manzon Allah ya zo da shi, kar ka ƙara inkari akan abin da manzon Allah ya faɗa, shine kake matsayin cikakken musulmi. Da zaran ka ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa, sunanka kafiri zindiki. Abin da zai fitar da kai a cikin zanadika a yanzu shine sai ka fito ka tuba, ka fito ka warware maganar da kai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.